وسلام على المرسلين والحمد لله رب. Wa ashnabu sagrin. Shugaba, muna cikin harful aini, harfin abar kumbada na hawal marabi'i, wanda Maulana Sahibul Faidatu Tijaniyati, hadisan da suka tattare siffofin manzan Allah, hadisan su ne Shehu ya kalle su baki ɗansu. Khalifa Ishaq Rabi'u, Allah jaddada masa rahama, ya buga wani littafi da wani bawan Allah ya yi mai suna Ajmalu Insanin Filkauni, mafi kyan mahaluki a doron ƙasa, sunan littafin kenan. To an kawo hadisai masu tarin yawa waɗanda suka yi bayani akan sufofin manzan Allah. To waɗannan hadisai Sahibul Faizati ya waƙe su gaba ɗinsu a cikin wannan harafi na abar kumbada na hawal marabi. Allah ya saka masa alkhairi. Sai ya ce shi shugaba wa ashnabu sagarin. Yau kuma daga nan ga guri nan. Wa ashnabu sagarin, shugabanmu sallallahu alaihi wasallam ma'abocin wa'annan siffofi wanda Allah bai taɓa yin mai kyan siffa kamar wannan ba. A jiya ba a yi ba, a yau ba za a yi ba, ballantana gobe an fi rashin yin ma'ana. Siffofi ne masu ban mamaki. Malam, ganin waɗannan siffofin fa abin ta'ajibi ne. Shi sa da ka kai zamanin da aka ce Allah ya yarda ka fito a zamanin da ka ga wannan siffar sanda take tafiya a doron ƙasa, to yanzu sunanka sahabi. Ba wata bauta da wani makhaluki zai ko don sujjada kwakwalwarsa za ta fito ƙasa, ba zai kamo ƙafarka ba inda ka taɓa ganin manzan Allah. Shi ba wata nau'in ibada da za a yi a kamo ka, babu, saboda ganin wannan zati alayhi salatu wassalam. To abubuwan ne daki-daki. To yanzu magana bakin shugaba ake yi. Baki, ka san baki ya tara da harshe, da haƙori, da leɓe, da kuma cikin bakin. To farko sai Shehu ya ce wa ashnabu sagarin, shugabanmu Annabi Muhammadu mai ruwan haƙori ne, shine ashnabu sagarin, mai ruwan haƙori. Haƙoransa, kaga mu haƙoranmu ruwan madara ne, iyakarsu kenan. To shi kuma nasa a cikin hadisi aka ce da ya buɗe bakinsa izabtarra zahikan iftarra an misil sanal barki wa an misil habbil kamama. Su ma gigi cewa suke yi, sai su ce idan ya buɗe bakinsa sai kaga ni daga cikin masu siffa ice shi haƙorinsa kamar gilas yake, yadda inda ya taune su to za ka dinga hango harshensa ta cikin haƙorin. Malam, wani irin kyau ne wannan malam, wannan haluki ne yake da wannan. Kuma idan ya buɗe bakin sai hasken cikin bakin kuma ina bugar wannan gilashin bakin, wannan haƙoran. Isan ana tare da shi ba a jin yunwa, ba a jin ƙishirwa, ba a jin bacci malam. Saboda haka shi shugaba na daban ne malam. Amma sai Allah ya zaɓe ka sai sanar da kai haka. In bai zaɓe ka ba, mutum ne gani suke kamar mutum ne kamar kowa. Kuma shi wannan ba zurfin karatu ne ke sa a samu wannan ba.
Akwai masu ɗumbin karatun da in ko a ƙur'ani aka taho maganar sa, idan suka fassara, ka san ba shi suka fassara a gun ba, ka san ba maganarsa suke yi ba malam, saboda ba zai yiwu a yi zancensa a haka a wuce haka ba, sai wanda Allah ya zaɓa da shi kurum. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Wa ashinabu sagarin in tabassama yanjali, ita wannan ruwan haƙorin idan shugaba i murmushi yanjali sai kaga ta bayyana. Ita wannan mushiryar ga kuma haƙoran nan kamar gilas, sai ta bayyana ka habbi gamamin, kaman ƙwaye girgije, kaga kamar ƙanƙara ke. Aula kalbarki yalma'u, aula kalbarki, ko kuma dama masana suka ce duk kaɗin nan da kaji ana faɗa ta ziyada ce, ba cire ta ake yi. Idan ya buɗe bakinsa sai ka dinga gano kamar, sai ka dinga ganin ƙanƙara a cikin bakin nasa, ma'ana ka dinga ganin gilas haƙorinsa. Mala wannan shugaba da ban mamaki yake. Ga harshensa wanda ike tasarrafi. Yace da na Fadima ba ni shi, da ya ɗauke shi sai ya ciro harshensa sai ya samar a cikin bakinsa. Sai na Fadima ta ji ina ta kwankwaɗar wani abu a cikin harshen manzan Allah, kamar dai a ce tiyo aka samar a cikin bakinsa, aka kunna masa famfo, saboda ƙarfin Allah mala. Isa kaji Allah ya ce walillahi izzatu wali rasulihi. Annabi akwai buwaya mala, akwai buwaya sallallahu alaihi wasallam. Aula kalbarki ko kaman walƙiya yalma'u, ina kalli walwali yake yi. Wayannan bayan Allah sun yi kallo, sun yi kallo. Wahamatuhu, tandama kansa shine kokuwar kai kenan. Ba ka san kai yana da bangarori daban-daban, to ba goshi ba, ba ƙeya ba, ƙoƙuwar kan saman ƙoƙuwar kansa uzma. Ƙoƙuwar kan da aka ga Allah da ita, malam wani karatu ne a cikin wannan ƙwaƙwalwa? Alayhi salatu wassalam. Masana suka ce duk wani ɗan adam wajen memory ɗinsa ai kai ne, ko? Kai ne. Wannan abin na waya da kake gani, memory ɗinnan da ake sawa waya a ce ai memory ɗinta ya cika, to ai na Allah suka kwaikwaya a cikin ƙwaƙwalwar ɗan adam a wajen ƙeyarsa. Akwai memory card a ciki, Allah ya halicce shi. Akwai gig 12 a jikin kowane gig, akwai megabyte 60 a ciki. Har ɗan adam ya rayu tun daga ran da aka haife shi har ya mutu, in yi shekara 100 ko 150, megabyte ɗaya ba zai cika ba. Ko ya fi kowa ilimi a duniya.
Ga 59 can riza.
Duk ga su can. Yasa wasu suka ce to ana ganin wannan shirin ba na iya duniyan nan Allah ya kimsa wa ɗan adam ba. Wannan an ce an taɓa samu a Turawa wani nasa ya taɓa cika guda ɗaya, ya cika megabyte abin nan guda ɗaya, amma shi ya zama baya sarrafuwa, sai da a can jeji yake zama.
Shi ko shugaban mu Kamilu Zati duk nasa a cike suke gaba ɗayansu. Yasa in ya faɗi magana ina faɗarta ne da ilimin farko da na ƙarshe. Ba a taɓa gyara masa tunani ba. A ce kai ne rubuta littafin ƙarami ya kewaya ka ga jambiran da za a sama. Saboda me? Saboda ƙwaƙwalwarka ba ta kai ba tukunna. Shi ko in ya faɗi magana min awwalid duniya ilan qidaiha, wannan magana ta zauna. Ba da zamani ya isa ya girgiza ta. Mala. Sai dai idan zamanin ya motsa ya girgiza. Ya ce idan ɗayanku ana zaune ne kurin za a yi abin nan sai yi magana. Idan kare ya sa baki a cikin ruwan ɗayanku, kar ya sha, ya ɗauki ruwan nan ya zubar da shi, ya wanke kwanan sau bakwai. Na farko in ji mai ruwa ya ice ko na ƙarshe a sa ƙasa. Masana ilimin lafiya masu ƙwaƙule-ƙwaƙule, masu bincike suna bin irin waɗannan zantukan na shugaba. To me yasa Nabiyul Islam ya faɗa haka akan kare? Ce to me za mu yi, a tafi lab mana a je a duba. Aka je aka yi sikanin ɗin bakin karen, aka ga a bakin kare akwai cuta-cuta guda bakwai, duk wacce ta gamu da garkuwar jikin ɗan adam sai ta karya shi. Shi kuma wa'azi yake dan a taho ga Allah, ba dan duniya yake wannan magana ba. Shikenan sai aka ce to a ɗebo ruwan a sa wa karen ya sha. Aka sa wa karen ya lallage a ciki, sai aka juya ruwa aka je sikanin ɗin kwano. Da aka sikanin ɗin kwanon nan sai ga cutukan nan guda bakwai sun tabbata a cikin kwanon. To kun ji abin da ya ce, ya ce to ya ce a yi, ya ce a wanke sau bakwai. Aka ɗebo ruwa aka wanke, aka wanke. Da aka yi sikanin ɗin kwanon nan sai aka ga saura cuta shida, ɗaya ta tafi. Sai aka kuma wankewa sai aka ta dawo biyar. Aka kuma wankewa aka ta dawo shida, ta dawo huɗu, har sai da ta dawo ɗaya. Ya suka ce to amma mu muna da gyara, a ce a ɗebi ƙasa a wanke, a samu kemikal mai zafi a wanke kwanan kawai. Aka samu kemikal mai zafi aka zuba a kwanan, aka wanke, aka wanke. Da aka yi sikanin sai aka ga cutar nan ko daidai da ƙwayar zarra bata sauka ba, tana nan. Aka canja wani kemikal ɗin, tana nan. Shi fa mai gaskiyar cewa yi ƙasa za a sa, to mu ɗebi ƙasan mu saka mana. Ana sawa ana burshina mata aka goge, sai aka gaba komai kuma. Sarkin gaskiya, a sadiqul masaduku. Shi yasa ina yau maimaita wa ƴan uwa da Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ke muna zaune shugabanmu ya ce haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ba wanda ya santa a zamanin. Yace shi mai gaskiya ne kuma abun gazgatawa. Me ya ce? Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfata. Sai da aka zo zamanin nan aka je aka ɗauki mahaifa da ruwan maniyi a ciki, ya kwana 40, ran da cika na 40 ɗin sai ya rikida ya koma gudan jini. 40 ukun nan da Kamilu Zati ya faɗa, ina cewa misali zalika. Sa wannan shugaban sai sallamawa, wanda ya sallama masa ya azurta. Allah mun gode maka. To shine ƙoƙuwar kansa, wannan ƙwaƙwalwa malam bata taɓa hutawa ba saboda ilimin Allah. Li sha'arin tarajjulun, sannan kuma tarajjuli Ya tabbata li sha'arin ga gashin annabi. Tarajjulu. Shi ka san komai nasa daban yake, ba irin na kowa ba ne. Dama gashi dai da kala biyu ne. Akwai, muna ta yawan faɗa a gun maulidi, akwai asabudu irin na turawa, zubo gadon baya, iska ta dinga ɗaukansa. Sannan kuma akwai irin namu mu baƙaƙe. Kaga mu gashin mu, ka taɓa ganin a garin nan wani gashin sa ya zubo baya? Abu zai yiwu ba, ko shampo aka yi ba zai yi ba. Dan ba mu namu ko a karatun soro sunansa karangiya, sunan gashinmu. Saboda duk a kankama yake, saboda mu baka fata ne. Karangiya sunan ja'adu kenan. Sabdu kuma wancan mai zubowa irin na indiyawa da menene. Da suka duba sai suka ga bai kama da wannan ba, bai kama da wancan ba. Shi shugaba nasa na daban ne mana. Laisa bisabdi wala bil ja'di. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka gashinsa su Sayyidina Ali suka ce, to wai yanzu ya za a gaya wa mutane wayanda ba su gan shi ba, ya za a yi musu bayanin gashin shugaba? Sai aka ce a gaya musu a ce rajilar sha'ari, mai shartaccen gashi ne. Kuma gashin duk inda ɗan adam yake so gashinsa ya fito a kansa, na shugaba ya fito. Inda ba a so ya fito bai fito ba. Kaga shine dalilin mu idan muka je aski sai an ta kwakure wani gurin a dinga gyaran fuska. Shi ko ba wani gyaran fuska da za a yi. Shi idan an yi askin ma zai tattara gashin ne a hannunsa. In an yi sahabbai su layi, gashinsa ɗaya bai taɓa sauka a ƙasa ba. Wannan wani irin gashi ne? To yanzu naka komai albarkarka da ake nema duk ba zubewa zai a ƙasa ba, sai an lulluɓa ma wani abu ma a jikinka. Eh, to ka gani, to shi ku har sai in riƙe gashin a hannunsa kaf. A zaro guda biyu a ba wannan, a zaro uku a ba wannan, a zaro a ba wannan. In aka baka, an baka yanke talauci. Wannan gashin malam arziki ne. Sallallahu alaihi wasallam. Wa khafizu darfin, sannan shugaba mai ƙasa ne da kallonsa. Da'iman ina kansa ya ƙasa, ina shahudin Allah. Sakitun kuma a halitta shugaba hasken annabi. Shiru, ba magana. In ka ga magana an yi ta, to ta kama za a yi ta. To an samu hasken manzan Allah. To yanzu wanda siffarsa haka, ina ya samu damar ya giba ya zazzagi wani? Ballantana ka zo ka tara mutane ka busa lasifika kai ta zazzagin mutane. Shi shugaba an ce sakiton, shiru, saboda ana karɓar munajati daga Allah. Fa huwa yakhsha'u, kullum kuma tsoron Allah yake ji shugaba. Wannan siffofi ne wanda su shehu sun rubuta mana su ne don mu amfana da su. Ana faɗa mana wani hadimin shehu yana gaya mana, ya ce shehu sai daga asuba zuwa dare, billahi zaka iya ƙirga magana Shehu Ibrahim. Haka Shehu Ali Harazim ya gaya mana, ya ce Shehu Gibrima daga safiya asuba zuwa dare zaka iya ƙirga kalma nawa ya faɗa. Da haka suke malam, saboda shuhudin Allah, zuciya tana da aikin yi, kwai aiki. To haka yake. To shugaba sakitun kawaici ne, wa huwa yakhsha'u, na tsoron Allah. Wa ahzanuhu, to nan gurin ba a cewa bakan cikinsa, Annabi ba shi da bakin ciki. A duk motsi da kawaici ya san ilimin Allah a ciki. Bakin cikin me zai yi? Gayi can ma ana ce masa kuma da'imul bishiri. Kullum fuskarsa walwala take yi, kamar wata daren 14. To amma a siffofinsa ana cewa mutawassilul ahzan. To ba a cewa mai saduwar bakin ciki, ba bakin ciki a gurin annabi. Wanda isa ma hasken annabi ma ba bakin ciki a gurinsa. Abinda ake cewa mai maɗaukakan himmomi shine huzunu ɗin nan. Yanzu alal misali, gobe Asabar an gayyace ka ɗaurin aure. Ɗaurin auren nan kuma ba wai gayyata ka aka yi in ko ka je ko kar ka je ba. A'a, kai ne za a karɓi auren a hannunka. Zuwa ya kama ka ko bai kama ka ba? To ɗaya kenan. Sannan kuma ba ka da ko sisi, an ce ka je wani guri za a baka wasu kuɗaɗe, amma akwai wani aiki da za ka yi. Sannan kuma akwai ɗanka ba shi da lafiya, likita ya baka tayam ya ce ka zo a goben shi ma kafin azahar. Sannan kana dai da manyan abubuwa, to in ka tuna su za ka ji wani nauyi a jikinka. Ba ana jin wannan ba? To wannan shi ake kira huzun. Huzun, nauyi, himma maɗaukakiya duk za in aka yi ba sa'a ba, ƙarshen ta ƙwaya biyu za ka yi ko uku. Saboda me? Saboda himmar nauyin abubuwan na rayuwa. To shi shugabanmu duk motsin kaunu gaba ɗaya ina da ruwa da tsakiya ciki, wajen daidaita shi i daidai, wajen tsamo halitta su bi Allah, wajen daidaituwar yadda za a tabbatar da shari'a, inda za a yaƙi, inda za a karɓo wahayi daga halarar zatin Allah, inda mala'ika zai zo i jure ƙarfin ganin mala'ikan ma. Wannan a hazanu kenan. To shi sa shi a rayuwarsa abin da ake kira hutu bai taɓa yinsa ba. Shi kaɗai ne yake da wannan hutawa ta minti ɗaya bai taɓa yi ba. Shi sa ke kiransa mutawasilul ahzan, mai maɗaukakan himmomi, himma ba wasa, bai kwakwalwarsa ba ta taɓa hutawa ba. Malam, yanzu sai ka ga mutum idan a wani ofis, rigimar ofis ta kai ta komo, in ya dawo in ba giya ya ɗauka isha ba bai ji daɗi ba. Sannan wai ɗan samu ɗan relief. Idan shekara ta yi kamar shugaban ƙasa, gwamnati ta ba shi hutu ya je ɗan huta ƙwaƙwalwarsa ya huta. To shi shugabanmu ma'aikatarsa tun daga mahudar rana zuwa mafaɗar rana ce. Gaba ɗayan duniyoyin Allah yana da aiki a ciki.
Kowace awa.
A kowane daƙiƙa da kowane saka in ya buga ina da aiki. Amma shi alaihi salatu wassalam banda ƙarfin kamala ba a ganin komai. Nauyin da yake ɗauke da shi ba ɗan kaɗan ba ne. Akwai wani hadisi da na taɓa karantawa, na rasa a inda na karanta hadisin nan. Kamil Zati ya dawo daga yaƙi, ya je gidan Sayyida Fadima, ta fito tana munna, ta ne masa barka da zuwa. Ma sai ta ga idan sai na hawaye, ina kyarma. Baba, me ya faru? Ya ce hanyar da mahaifinki yake bi gwanda a sawa mutum kaifin takobi ya hau yi tafiya. Malam, ga haƙƙin Ubangiji, ainihin ubudiyar da ake bauta Allah da ita ta gaske, ya ba da wannan haƙƙin. Ga haƙƙin bayi, sahabansa, duk wanda ka tambaya ka faɗa min dan girman Allah a gurin Annabi Muhammad waye gaba a cikin sahabbansa. Wallahi Abu Huraira ce muka zai billahi lazi na fi kowa mukami a gun Annabi. To tafi wajen Amir dan Fuhairata, Kana tambayarsa zai ce to ni dai a iya sani na ba wanda yake da mukamin da nake da shi a gun annabi. Duk sahabbansa kowa haka yake ji, saboda kowa ya bashi mukaminsa na hakika. Yanzu mai fitsarin nan da aka zo wafdu gaba ɗaya an shigo kurin a tsakiyar masallacin, sai buɗe wandonsa kawai tsuguna ya kama fitsari. Mutane aka tashi za a mamake shi, cikar wanda ya taba shi ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa. Aka ƙyale shi ya gama fitsarinsa. Kamilu Zati ya ce a ɗebo ruwa, aka ɗebo ruwa, ya ce a zuba a kai. Aka kira shi ya ce nan gurin wajen yin sallah ne, wajen bauta ne, ba a fitsari daga yau. Kaji ko? Akwai inda ake fitsari. Ya masa magana mai daɗi. Shiru. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka yi wa Annabi Muhammadu rahama, ni ma ka yi min rahama, duk na nan gun ka tsine musu.
Arabi ne ko?
Mutumin ƙauye ne.
Da ƙauye yake.
Yace to kai ne ka tausasa mu, su yaƙata suke yi. Yace a kuma wannan ba kai daidai ba. Yace ai rahama Allah kuma ta wuce wannan, ta wuce wannan. To saboda haka shugaba alayhi salatu wassalam mai maɗaukakan himmomi ne, ba inda za ka ji tausayi kai kuka an ka karanta yaƙe-yaƙen da'i a duniya. In ka karanta yaƙe-yaƙen da'i, billahi lazi sai ka yi kuka, sai dai in ba da ilimi na haƙiƙar zauƙin annabi ka karanta ba. Ka karanta fitarsa ranar da i handak malam da aka je, Salman al-Farisi ya ce katanga badala za a yi, ai badala. In aka yi badala sai a duk ƙarfin dokin mai doki ba zai iya tsallako mana ba, duk ƙarfin doki ba zai iya tsallakowa ba. Bismillah, a ba da gurin. Sai da lujudi ya ce to shikenan, mi haka, mi haka. Malam da aka soma haƙa gwalalo, kwanansu uku a wurin nan ba ci ba sha, saboda Kamilu Zati yana nan, bai matsa ko ina ba, ba a ci abinci ba, ba a sha ruwa ba kwana uku, aiki ake mala, saboda wasu tajalliyatu na Allah da yake karɓa. Aka zo ma aka su Salmanul Farisi suka tadda dutsen wuta a nasu gurin da aka taka musu, aka ce su mai da shi badala. Ba yadda za a yi, nan gun ba zai badala ba. To ya za a yi? A je a gaya masa. Kasan nan ce kotun koli, da abu ya turke gurinsa za a ai. A nan ma akwai kimiyyar sirrin zatin annabi. Mai ciwo gurinsa zai zo, wanda ba karatu gunsa zai zo, mai neman kuɗi gurinsa zai zo, koma gurinsa yake zuwa. Shine mujamma'u kenan, mai matattara. Aka je aka gaya masa, to wajen da aka sa a ibadalan nan wani gun ba zai yiwu ba, saboda an tadda dutsen wuta a gun. Sai ce to a tsaya an zo. Malam, ka je gurin dutsen da aka hau aka yi wannan abin sai ka yi kuka. Isa ko ice to ku kawo, ku kawo, a kawo ga diga. Da i karɓi digan nan ya ɗaga ta, sai aka ana ganin nan ƙasan hannun sama. Sahabbai suna ganin walƙiyar nan ƙarƙashin hannunsa. Da i ɗaga ta, da i buga a gurin nan, walƙiyar da ta tashi da ta tunkare da sama saboda ƙarfi mala. Ya ce Allahu Akbar, ce an buɗe mun taskokin Kisra da Kaisaru gaba ɗaya. Sai kuma ɗagawa, da i kuma bugawa, sai walƙiya ta kuma tunkare sama saboda ƙarfin wutar da ta tashi da a gurin. Ya kuma yin kabbara, ya kuma dokawa na uku, Walƙiyar ta kuma tashi. Sai ce to a kwashe. Sai zama da hannu ma ake iya kwashe wannan kamfan. Ya rushe ta gaba ɗayanta, ta koma siminti. Shine siminti kenan ai. Aka san duk daga sirrinsa aka samu waɗannan abubuwan. Inda bai yi su ba, ba zai yiwu ba, za a iya ba. Shine sai aka Allah isa sirrin dutse a yi siminti da shi daga wannan ranar. Kamar yadda da ranar Hunaini bai ɗebi tsakuwan nan ya watsa ɗin nan ba, to ba za a iya yin tiyagas a duniya ba. Wannan tiyagas kenan ta ƙarfin halara kenan da i ɗiba i watsa musu, shi kenan kowa sai ji kamar ƙwa'idansa aka ɗiba aka dama ainihin wato a taruhu aka zuba masa idansa. Kowa haka ya ji saboda ƙarfinsa alayhi salatu wassalam. To shine shau ya ce mausulatun bi tafakkurin. Shi sa wani abu komun ƙarfinsa bai taɓa zamar da ƙafarsa ya yi wani abu da ba shi kenan ba. Akwai mashahidi iri-iri. Yanzu kaga ya taɓa zama a masallacinsa, wani abu da ya faru a cikin gidansa alayhi salatu wassalam, sai da ya kwana, sai da wata ɗaya bai shiga gida ba. Wata ɗaya ya yi ƙaura daga cikin gidan ida masallaci, ya zauna tsawon wata ɗaya bai shiga gida ba. To shi kenan da ya shiga gidan ran da aka kwana 29 yana shiga, to yanzu shi kansa zama kwana 29 nan wani irin aiki ne. A ce gidanka ne fa, naka ne, ba na kowa ba ne. Amma yanzu ka wani dalili ya sa za ka kwana 30 baka shiga ba. Yanzu ko umara ka tafi aka yi sati 2, hankalinka ba gidanka yake dawowa ba. To saboda haka Kamilu Zati ya tashi ya shiga gidan. To kaga saboda maɗaukakan himmominsa da ya shiga gidan, kaga inda a ce so samu ne duk gaba ɗaya matan nan su durƙusa su ba shi haƙuri, su ce mun damu rashin ganinka, kai mana afuwa. Shikenan sai ɗaya daga ciki mata ce ai saura kwana ɗaya baka cika wata ɗayan ba. Wani mahaluki ne a yanzu in ka make ta a lokacin nan ka ce DPO ya zo ya je ya kulle ta a haka. Amma saboda maɗaukakan himmomi da kuma ganin sirrin Allah a cikin komai, malam kawai sai ya ce da ita to ai a ƙa'ida shi watan Ubangiji. Sai aka shiga aka buɗe wa kauni shafin manazilul kamar kuma ilimin tafiyar rana da tafiyar watan ma gaba ɗaya. Yace ai shi wata gabaki ɗaya kwana 29 yake. Idan ya kwana 29 to wata ya ƙare kaf. Ba maganar a kwana na 30 a ce wannan watan yana nan, babu. Abinda kawai idan an ga ba a gan shi ba to a cika kwana na 30 ɗin don a fita daga kokonto. Amma ice wata kwana 29 yake. Ina wannan zafin zuciya na ɓata min ɗin da kika yi kuma kika ce in koma in ƙarasa kwana ɗaya. Eh? Kaga kotuna wannan ba a yi, saboda ya san muradin Allah a cikin wannan maganar. Allah ya ƙara musu tsira da aminci. Wa in ƙala, idan zai magana ƙalal fasla, bai taɓa faɗan magana a cura a cukwaikwaya ba. Shi a rarraba ike maganarsa, kuma idan ya yi ta a rarraban kuma sannan ya sake maimaita sau uku. Shi ba a cewa ba a gane maganarsa ba, alayhi salatu wassalam. Jahiz ya ce alƙallahu ta'ala ala kalamihil mahabbata, Ubangiji ya zuba mahabba a cikin furucin annabi, shi kaɗai yake da wannan.
Waje ma'alahu bainal mahabbati wal baha'i, sannan kuma ya haɗa masa tsakanin kwarjini da ban tsoro. Idan zai magana ga ƙaunan maganar, kowa yana son ya ji ta, kuma yana yin ta allon kafaɗa bayi yana kaɗawa saboda ban tsoro, saboda sadauki ne yake magana. Shi kuma kaji yadda Allah yi shi. Haka sai na Umar ya ce, mu ji labarin sadauki a duniya, ana ta labarin sadaukiwa ne, amma malam ya ce in ya zo gaban annabi sai mu ga ina makyarkyata kuma. Zama kurin zai shugaba ina masa magana sai ka ga ina makyarkyata kuma. A to wanda ya muhaɗaba da Allah, ya zance da Allah, ya ga Allah, ya tsallake shamakai gaba ɗaya, duk wani hijabi da ike Allah ya katange bayi da shi, ran nan sai da shugaba ya buɗe wannan hijabin. Ai ba a san manzan Allah ba. Sa waɗanda suka san shi sai kaga sun zama wani iri a duniya malam. Sai kaga sun zama wasu iri. Wayar ji'ul haqqa, kuma kullun yana komawa Allah. Wayan zuru lahzan, kuma shugaba idan zai yi duba yana duba ne lahazan da kaman to shi wannan abubuwan nasa ba a iya gane hakikaninsu. In an faɗi an ce yana duba da gefen ido, in mu ne an kana kallo da gefen ido, ai hararen mutum kake kenan ko? To harara abu ne mai kyau? Abu ne mai kyau ba. To shi ba haka yake ba. Idan ya ƙasa dama an ce yake kallo da'ima, don ya ɗan ɗaga idonsa haka sai ya sauƙi. To wannan ido da aka ce a da aja anjala ashkala a hadabal ashfari, idan da ya ga Allah mutum ya iya ƙura masa ido kuwa? To shi ma sai ya dinga yin ƙasa hakan, alayhi salatu wassalam. Wa huwa, shi shugaba, yanzuru, yana duba lil ardi gaban ƙasa galiban a mafi rinjayen lokaci. Ya suku sahaban, kuma yana daga al'adar annabi yana tura sahabbai gaba, wal mala'iku tatba'u, mala'iku su biyo bayansa kuma. Malam, wani irin protocol ne kai wannan? Ai babu protocol ɗin nan a ce yana cewa kallu zahari lil mala'ikati, ku ƙyale bayana saboda mala'iku, ku wuce gaba. Sai su wuce gaba, shi sai ya dinga tafiya alayhi salatu wassalam. Ana ma cikin tafiya wani lokacin sai dole sai dai a bashi waje haka, a matsa can gefe, ko in yana zaune dole ba za ka zauna ba sai a matsa can gefe. Idan ya zo ɗawafi ma haka ake matsa can gefe a bashi guri, sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, ina ganin a nan za mu tsaya. Kuma alhamdulillah ga shi muna cikin watan Rajab, watan da aka haifi Maulana Sahibul Faizati, wanda shirya mana waɗannan kasida, shirya wannan baiti. To a wannan watan Allah ya kawo shi duniya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ƙara masa karama, Allah ƙara mai kusanci da annabi, Allah ƙara masa daraja. Wannan bawan Allah mai maɗaukakiyar daraja, wanda yake alami tuta a cikin duniyar ƙauna annabi, ya faɗa ya ce masu ƙauna annabi ni nake ba su gidauniyar da suke shan soyayyar ta manzan Allah. Allah, manzan Allah ne masa haka, manzan Allah ne lamunce masa. A watan Rajab aka haifi Shehu Ibrahim, ran 15 ga wannan watan, watan Rajab, ranar Alhamis bayan la'asar, a nan aka haife shi. Sannan mahaifinsa sunansa Saidi Abdullahi, mahaifiyarsa sunanta Saida Aishatu. Allah ya ƙara musu daraja, Allah ya ƙara musu daraja. A Na wannan bana ko? To bismillah, a shigo. A matso daga nan. A matso. A matso. Wato an haife shi hijiran manzan Allah tana 1320, wasu kuma su ce da 21. A wannan shekara aka haifi Shehu Ibrahim. Miladiya tana 1900 daidai wa daida. 1900 aka haifi Shehu Ibrahim ya zo duniya. Hijira annabi tana 321. Sannan kuma Shehu radiyallahu anhu yana da 'yan uwa da yawa. Shehu Abdullahi ya haifi 'ya'ya da yawa, amma falala ta Allah ce. Allah ya zaɓi Shehu Ibrahim. Ya taso a cikin kulawar wannan mahaifi nasa. Malaminsa ƙwaya ɗaya ne tak a duniya, Shehu Abdullahi. Shi kaɗai ne koyar da shi. Kaga wannan ya karama ce. Wannan karama ce. Wannan tarin ilimi a ce mutum ɗaya ne ya koya ma shi, aka san baiwa Allah ce dai kurin wannan. Falalun layi ce. Kuma Shehu radiyallahu anhu shekara 22 da mahaifinsa kacal. Sanda Shehu Ibrahim ya cika shekara 22 a duniya, a shekarar mahaifinsa ya koma ga Allah. 22. Kuma a wannan 22n, a wannan shekarar ya rubuta bayan ina shekara 21 ya yi Ruhul Adab, wanda ita tara ilimin tasawufi gaba ɗaya ce. Shekara ɗaya ya rubuta Nurul Basar fi sirati Sayyidul Bashar. Ya rubuta tarihin Annabi baiti 1000 a cikin harshen Larabci. Ba fa yabo ba, tarihin Annabi. Yana ɗan shekara 22 ya baiti 1000 na tarihin Annabi, Nurul Basar. Wannan ikon Allah ne. Hakan nan kuma wannan diwani ya dinga fitowa gashi nan da wawinu da yawa waɗanda Shehu radiyallahu anhu ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa karama, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa faiza, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To za mu dakata a wannan karatu namu, sai kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sake nuna mana wani ƙarshen lokaci. Da kuma a wannan sati, a wannan wata, mun samu bakuncin ɗaya daga cikin gaggan bayin Allah, mutanen kirki, Malam Muhammadu Da'ima. Shi ma ya zo. To kafin a yi addu'a zai tofa mana wani su kalamai shi ma, sannan kuma sai mu yi addu'a. A karamar Allah bismillah.